Su da suka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya su ne kai ta kai ta kawo saboda isa da tunƙawo, saboda shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas zai ga jami'an tsaro a bayansa da yan ƙato da gora cewa i kada Allah ya kiyaye ranar zaɓe, kada Allah ya kiyaye mu. Kuma muka ce ranar zaɓe Allah ka kiyaye mu, Allah kuma ka ba mu nasara. To waye zai ma wani magana cushe-cushe? Mu da ba mu da hukumar zaɓe, ba mu da jami'an tsaro, ba mu da gwamna, ba shugaban ƙasa, ba ɗan majalisar tarayya, ba sanata, ba ba ba, amma sai saboda rashin ta ido sai su dubi mutane su ce mana wai Abba Kabiru Yusuf Kantoma. Sunana Honorable Yakubu Ɗangawan Jingau, ɗan Kwankwasiya, kuma shugaba na juyin juya hali na demokuraɗiyya na jihar Kano. Alhamdulillah, na ɗaya muna godiya musamman ga su al'ummar jihar Kano wanda suke ta addu'o'i, kuma gaskiya take tabbata gaskiya, domin al'ummar jihar Kano su suka fito suka zaɓi Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa, kuma Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa wasu suke ganin sai sun yi abin da suke ganin sun isa. Wannan takarda ma da ta fito taimako ne na Allah subhanahu wataala, wanda tuni mun miƙa takardar, mun shigar da ƙara akan wannan, mun tafi kotun koli, wanda muna kyautata wa Allah zato alfarmar annabi Allah zai yi Allah nasa. Maganar zanga-zanga kuma ina shaida al'ummar jihar Kano da masu sauraron mu, addu'o'i aka yi a filin ma'aha, daga nan aka ce za a je gidan gwamnati a yi ƙarasa addu'o'i, Allah ya kaddara abin da ya kaddara. Wannan duk wani ci gaba ne a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya, domin wannan abin ma da ya faru al'ummar jihar Kano da ƙasa da duk duniya sun kuma tausaya 'yan Kwankwasiya, domin a baya ba irin abubuwan da waɗannan mutanen ba sa yi, kuma da aka zira musu ido kuma suka yi iyayensu suka tafi. Allah kuma yi ikon sai wa Allah ya kamu mu masu son zaman lafiya ne da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya, kuma masu biyayya ne ga kundin tsarin mulki na ƙasa da na jiha, domin ba wanda ya fi mu son zaman lafiya. Zaman lafiyar ne ma ya kawo Abba Kabiru Yusuf yau yake zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Dan da mun dakata yan ko da tsiya ko da tsiya tsiya, da tuni duk da sun ga tsiyar sun ga tsiya tsiyar, da tuni wannan zancen ma ba shi ake ba. To muna gode wa Allah subhanahu wataala, muna gode wa al'ummar jihar Kano, su ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu nasara alfarmar sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Allah da ya ba Abba gwamna a mazaɓa 484 ba mu da ko ɗaya, a ƙananan hukumomi 44 ba mu da ko ɗaya, a cikin sanatoci uku ba mu da ko ɗaya, a cikin 'yan majalisar tarayya ba mu da ko ɗaya, a cikin ba mu da gwamna, ba mu da mataimakin gwamna, ba mu da shugaban ƙasa, a cikin 'yan majalisar jiha ba mu da ko ɗaya. Amma Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa yau a jihar Kano majalisar jiha da muna da 10, yanzu muna da 26, suna da 14. A 'yan majalisar tarayya ba mu da ko ɗaya, yau Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa muna da 18, suna da 6. Yau ba mu da sanata ko ɗaya a jihar Kano, amma Allah cikin ikonsa da ƙudurarsa a yau muna da zababbun sanatoci guda biyu. Ba mu da gwamna da mataimakin gwamna, Allah cikin ikonsa cikin ƙudurarsa Allah ba mu gwamna da mataimakin gwamna. Ka duba harkar tsaro a jihar Kano, yanzu jihar Kano ta zauna lafiya, ba rigingimun daba, ba 'yan sara suka, ba ɓarayin waya. A kashi 10 Allah ya kawo mana sauƙi 9 ko 8. Idan ka duba asibitocinmu, abubuwan alherin da ake sai godiya. Ɓangaren ruwan sha sai godiya. Idan ka dubi fitilun kan titi kawai sun kawo jihar Kano ci gaba. Idan ka dubi ma'aikatu iri-iri, yanzu ka ɗauki MDin sabon garin nan, MDin sabon gari, MDin Kwari, duk sun kawo ci gaba na kasuwanninsu, wanda da kasuwar sabon gari kullum kotuna shari'a shari'a ake ta fama. Yau MDin ne ya zo ya zauna ana ta maslaha da 'yan kasuwa. Yau in ka dubi ruwan sha, yau in ka dubi fitilun kan titi, yau ka dubi asibitoci, yau ka dubi karma, yau ka dubi ofisoshi iri-iri na jihar Kano, ci gaba ya zo. Kuma gwamna yi naɗe-naɗe daidai gwargwado ana kwatanta. Dama mu al'umma muka zo yi wa. Idan ka dubi ɓangaren ilimi, su sun tashi sun tafi India. Allah ne da kullum ana tashi, kuma 'ya'yan waɗanda ake ganin ba kowa bane yau Allah mai da su kowa, domin gwamnatin ta talaka
ce. Ɗan ga suka ce wai kun kassara fannin kasuwanci a jihar Kano, musamman kan batun rusau yana cikin abin da APC take matsa muku lamba da shi.
Yanzu dan Allah dan uwa, banda da kin gaskiya, banda kin Allah, mutanen nan kai ta kai ta kawo akwai rumfunan da Malam Ibrahim Shekarau ya raba a Bompai, court order an ka tafi nawa. Ganduje ana cewa kasi suka dinga rusau.
A gidajen rediyo ba inda ba a sa ba, ina da shi. Suka ci gaba da rusau, suka ƙi biyayya ga kotu. Idan ka zo Kwari, rayuka da al'ummar da suka rasa dukiyoyinsu da rayukansu a jihar Kano a iya Kwari kawai da Ganduje yana gwamna ba adadi. Wannan akwai renin hankali da renin wayo. Mu mun yadda Allah ne yake yi, kuma Allah ne yi mana, kuma Allah zai tabbatar mana. Idan ka dubi yanke-yanken da suka yi, suka dinga mallaka wa 'ya'yansu da 'yan uwa da abokanan arziki, wannan ba daidai ba ne, ba demokuraɗiyya ba ce. Allah ya ikonsa, Abba ya gama gwamnansa 2027. Muna kyautata Allah zato. Abba, mu ba magana yanzu muke ba, yanzu alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, inda Allah yake ta fito da wannan gaskiyar, Allah yake ta bayyana, suke bugowa da kansu, suke ba mu takardu da kansu. Muna kyautata Allah zato, alfarmar annan Muhammadu, Abba Kabiru Yusuf zai yi shekara 8. In ya gama, a kuma kawo wanda zai ci gaba da ɗora. In ka ji ana rai da ajali, to sunan jam'iyyar NNPP a jihar Kano da ƙasa gaba. Mu jihar Kano da Allah muka dogara. Mu ba mu dogara da 'yan ko da tsiya ko da tsiya tsiya ba, waɗanda ba sa iya cin mazaɓarsu. Yau duk kalmar da Abdullahi Abbas ya kira a jihar Kano ta tabbata a kansa. Ni ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, ni ɗan mazaɓan Mandawari ne, Jingau Sabon Saran Mandawari, shi Mandawari Ward, mazaɓan mu ɗaya da jagora Profesa Hafiz Abubakar, ɗan waliyin Allah. Kaga ta kowa taka ta ki ganuwa. Mazaɓan mu ɗaya, mazaɓa 10 Abdullahi Abbas bai iya cin ko ɗaya ba. Ba mu da ɗan majalisar jiha, ba mu da na tarayya, amma mun zo mun ci ɗan majalisar jiha, mun ci na tarayya, mun ci sanata, mun ci gwamna, mun ci shugaban ƙasa, mun ci, mun ci, mun ci. Wannan abun alfahari ne, abun mu ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala ne. Allah yana nan a madakata. Allah da ya ba Abba Kabiru Yusuf, Allah da ya ba 'yan Kwankwasiya, shi zai tabbatar musu alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi. Mu ba mutane ne masu kuri, ba mu iya cin zaɓe ba kuma mu zo mu kawo mu kuri a dinga ganin ko da kai ko ba kai za a ci. Ba kalmar da Abdullahi Abbas a jihar Kano bai faɗa ba, amma ya zama tarihi. Da ƙasar da ta ci gaba ne, kamata ya duk shugabannin jam'iyyar APC su resigning, su ce sun sauka daga shugabanci domin sun kasa cin mazaɓunsu. Yau abun kunya, abun baƙin ciki, a ce kana shugaban jam'iyya, mazaɓarka isuwat isuwat baka iya ci ba, sai magana wai ka ci akwati kai. Wannan abun baƙin ciki ne wanda ni tun ba ni da wayo ma na iya cin zaɓe a mazaɓata, na iya cin akwatuna. Kuma daman shi kuri da tunƙaho da isa baya kai mutum ko ina. Dogaro ga Allah shine jari.
Sun ce wai ai cushe-cushen kuri'a kuka yi.
Allah, mu da su wanda suka cushe-cushe, Allah a kotun koli, Allah ka yi Abba Kabiru Yusuf, Allah ka tabbatar wa da Abba Kabiru Yusuf kujerarsa. Mu da ba mu da gwamnati, su da suka ce ƙuri'a ɗaya aka dangwala su ne, su da suka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya su ne. Kai ta kai ta kawo, saboda isa da tunƙawo, saboda shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas zai ga jami'an tsaro a bayansa da yan ƙato da gora, cewa i kada Allah ya kiyaye ranar zaɓe, kada Allah ya kiyaye mu. Kuma muka ce ranar zaɓe Allah ka kiyaye mu, Allah kuma ka ba mu nasara. To waye zai ma wani magana cushe-cushe? Mu da ba mu da hukumar zaɓe, ba mu da jami'an tsaro, ba mu da gwamna, ba shugaban ƙasa, ba ɗan majalisar tarayya, ba sanata, ba ba ba. Allah ya zo ikonsa. Wannan tabarmar kunya ce da hauka ake naɗe ta. Alfarmar sayyidina Muhammadu Rasulullahi, wannan bawan Allah, ayyukan alherin da ya ɗauko, alfarmar Annabi Muhammadu, Allah zai tabbatar da Abba Kabiru Yusuf. Kuma muna kira ga al'umma su ci gaba da addu'a. Kai, ni ɗin nan Yakubu ɗan Gawan Jangau, ina gaya ma, ba ma iya jihar Kano ba, har wasu jihohi ina roƙo, duk inda al'umma suka zaɓa Allah ya tabbatar musu. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ci zaɓe a Najeriya Allah ya tabbatar masa. Amma jihar Kano ba tantama, ba da na sani, ba nadama. Abba Kabiru Yusuf ya yi abubuwan alherin da al'ummar jihar Kano suke mar addu'a, kuma addu'a ce take ta fito da abun shi san karatun kurma. Kuma wannan kalmar da Hausawa suke cewa sai da ta yi ɗan Daudu a kabari, kalmar da 'yan Hausa suke cewa bukur ba daɗi, Jos ba daɗi, hanya ga 'yan fashi. Wannan mutanen akan mulki ba abun da ba za su yi ba. Ba tsoron Allah, ba sanin za a mutu, ba cewa komai yana da lokaci. Gandujan nan shi shekara 8, yau yana ina? Yau da suke cewa da Abba Kabiru su kantoma, waye kantoma? Ai Ganduje ne kantoman jam'iyya, domin ba zaɓaɓɓe ba ne. Abba Kabiru Yusuf, ko kotu ta ce yau ba shi ba ne, yau waye gwamnan jihar Kano? Abba Kabiru Yusuf ne. Amma sai saboda rashin ta ido sai su dubi mutane su ce mana wai Abba Kabiru Yusuf kantoma. To rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai ka.
Ba kwa jin daɗi wato kalmar kantoma?
Ai kalmar akwai reni. Idan ka dubi kantoma, Abdullahi Umar Ganduje ne kantomar jam'iyyar APC, domin shi ba zaɓaɓɓe ba ne, kuma tenuwa ce da shi. Ana zuwa muna kyautata Allah zato ma ko Yahaya Bello ko wani za a ba shi, zai dawo zaman depot, zai dawo ya zauna. Shi yasa muke roƙon Allah, inda Allah ya jarrabe shi da son mulkin, Allah ya sa iyanan zai tsaya. Muna roƙon Allah kai wa Abba Kabiru Yusuf jagora da mataimakinsa Comrade da 'yan uwa da abokan arziki da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Kuma mu da Allah muka dogara. Kuma ina gaya al'ummar jihar Kano, addu'ar da kuke, Allah zai tabbatar wa da Abba Kabiru Yusuf. Kamar yanzu zaka ga na dawo nan na ci gaba da gaya al'ummar jihar Kano, Allah dai Allah ne, Allah kuma ina nan a madakata.
Wai ɗan Gawan, me yasa to ba kwa jin daɗi in suka ce muku kantoma?
A'a, ai duk duniya mutanen da al'umma suka fito suka zaɓa, banda renin hankali, banda dai gaba ɗaya ba dimokuraɗiyya ake ba, banda ma ana ƙyale mutane. Yanzu za mu zo mu ce da shugaban ƙasa kantoma? Shi bai yi shari'a ba, sai shari'a ta je ƙarshe an ce wane ne shine mutum. Amma har yau Abba Kabiru Yusuf shine gwamna, shine mai sawa, shine mai hana, shi zai ce ayi, shi zai ce ka ayi. Kuma ayyukan alherin nan shi yake. Kuma ba mu ci bashin ko kobo ba. Kuma mun ajiye tarihin da a wannan wata shidan ba ɗan kaɗan da za mu shiga, Ganduje a shekara 8 ɗinsa bai ba. Ai mu mun yi G7 ko mun san me ake yi a cikin jam'iyyar APC, mun san kuma wace wuya ce ta sa muka fita daga jam'iyyar APC, jam'iyyar da ake ganin ko da kai ko ba kai baka isa ba ma, baka iya ba, ba irin kurin da basi ba, sai ta kai ta ka duk wanda ya kuri bai iya cin zaɓe ba. Idan ka kalli ba kwana daga municipal gudun hijira ya tafi Kumbotso, ya dawo Nasara, muka bi shi municipal, muka bi shi Kumbotso, muka biyo shi Nasarawan. Yau su waye yan majalisu? Ba ɗaya ba kwana ba su iya ci ba. Su Nasiru Aliko Koki ba abin da suka iya ci, su Ali Baba ba abu, duk wani mai faɗa a ji sai dai kuri, sai tunƙaho, muna da sama, muna da mataimakin waye. To mu kuma muna da Allah subhanahu wata'ala. Allah ka ƙara Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso lafiya, Allah ka ji kan mahaifa. Mahaifiyata 1 ga watan 12 nan za ta cika shekara 2, da ita da duk al'ummar musulmi. Allah ya yafe musu, Allah ya gafa kulle da sharri da kage da yarfe, dan an samu dama ma Allah kai ya ba su dama. Allah ka kare mu da karewarka. Kuma jam'iyyar Kwankwasiya yanzu muka fara, kuma rai da ajali, sai abin da Baba Kwankwaso ya ce, sai abin da Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa ya ce. Mun mata shigar sojan badakari. Rai da ajali.
Kana zargin saboda kana ɗan Kwankwasiya ana neman rayuwarka ko wani abu?
Ai abubuwan da ake nema a wajen mu sai dai mu roki Allah. Allah kada ka jarrabe mu da wannan mutane.
Menene?
Allah ka hana su tasiri. Allah shi san karatun kurma. Abun ɓoye yana nan a ɓoye, abun fili yana nan a fili. Allah ne yi mu, Allah ne zai kare mu. In daidai muke, Allah ya sani, al'umma sun sani. In ba daidai muke ba, Allah ya sani, al'umma sun sani. Mu dai kariyar Allah subhanahu wata'ala muke nema. Kuma mu da su, aniyar kowa ta bi shi, aniyar bi aniya. Ni Yakubu ɗan Gawan Jangawan, ina neman wani da shari, Allah ya da shi kaina. Mai nema na da shari, Allah ya mai masa kansa. Allah baya sabon aiki. Yanzu duk masu cewa wai Abba Kantoma, kaga mu kama kaman mu sai dai mu kai mutum ya sha magani. Muna kyautata san daga ran da kotun koli ta tabbatar da cewa Abba Kabiru Yusuf ne, muna kyautata Allah zato, kuma alfarmar Annabi shine duk wanda da Facebook da gidajen rediyo ma cewa Abba Kantoma, Allah sai sun sha magani. Ina gaya ma Allah sai mun kai sun sha magani, domin da wanau ta jihar Kano ce, asibitoci na jihar Kano ne, kuma a ƙarƙashin Abba Kabiru Yusuf wanda yake biyayya ga iyayensa. Allah ya ji kan mahaifinsa, kuma Allah ya ƙara hajiya lafiya. Mahaifanmu gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, al'ummar musulmi.